Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, na ci karo da wani hadithi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan hadisi ya taɓa zuciya na, kuma nake ga ya kamata in yi ma kaina wa'azi da wannan hadithin, sannan in sanar da ‘yan uwana musulmi, ko in ce in tunasar da su dangane da wannan hadithi. Hadithi yana cikin Musnad na Imam Ahmad, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa wani abu ne a ranar alkiyama sanadiyarsa mutane 'yan aljanna mafi yawansu za su shiga gidan aljanna? Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce abu biyu ne. Na farko shine tsoron Allah, na biyu su ne kyawawan ɗabi'u. Wannan su ne abin da za su kai mafi yawan mutane gidan aljanna a ranar alkiyama. Tsoron Allah yana cikin lizimtan duk abin da Allah ya ce a yi gwargwadon ikon bawa. Sannan yana cikin nisantan gaba ɗaya abin da Allah ya yi hani a kansa. Wannan a taƙaice ka iya cewa shine tsoron Allah, sawa'un a fili ne ko a ɓoye, a cikin jama'a ko a bayan idonsu, shi dai Allah yana ganin ka. Sannan sai na biyu shine kyawawan ɗabi'u. Kaga tsoron Allah alaƙa ce tsakanin bawa da Ubangiji. Kyawawan ɗabi'u kuwa 'yan adam 'yan uwanka da dabbobi su ne suke amfana da shi. Idan an ce kyakkyawan ɗabi'a, mafi ƙaranci ka iya bashi ma'anan cewa kar ka cutar da duk wanda za ka yi mu'amala da shi, sannan ka zama mai haƙuri, ka kuma zama mai yafiya idan kai an cutar da kai, sannan ka zamto mai janyo amfani zuwa ga mutane. Sai ɓangare na biyu na hadithin, aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa gidan wuta fa, wani abu ne zai kai mafiya yawan mutane gidan wuta? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya faɗi wasu abubuwa guda biyu masu hatsari, wanda a yau rashin kiyaye su maimakon ya zamto abun tsoro sai zama abun kwalliya ma a cikin al'ummarmu. Domin cewa ya yi babu abin da ke kai mafi yawan mutane gidan wutaran alkiyama kamar bakinsu da al'auransu, ma'ana da farjinsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙarƙashin wannan hadisi sai mu fahimci cewa ashe duk mutumin da zai saki bakinsa babu linzami, ya rinka faɗi ba a tambaye ka ba, ya rinka kutsawa cikin mutuncin mutane, ya rinka yin ƙarya, ya rinka yin rantsuwa a cikin kasuwancinsa kuma rantsuwa akan ƙarya, ya rinka zagin jama'a, wannan yana daga cikin alamomin mutumin da yake zaɓa ma kansa fushin Allah ranar alkiyama. Sannan na biyu shine al'aura. Yau ba wai batun fasikan mutane ba, har waɗanda suke da aure kusan garkuwan ma da yasa suka yi auren dan shi wasu sun keta ta, tun daga maza har mata. Wallahi tallahi mu sani Allah ta'ala ba zai gagare shi ya azabtar da duk mutumin da ya saba mishi ba, kowane ne shi. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala zai iya ɗauko mutumin da kake ganin shi ba kowa ba, amma sakamakon ya bi Allah sai Allah ya ɗaga darajarsa kuma ya masa rahama. Babba abin da wannan hadisi ya kamata ya koyar da mu, mu yi ƙoƙari mu zama bayin Allah na ƙwarai, mu nisanci duk abin da Allah ya hana, mu ja mu tsaya mu jajirce a wurin bin Allah, wata rana za mu yi nasara. Assalamu alaikum wa rahmatullah.